أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب، ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري
The Bluetooth device is ready to pair.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
The Bluetooth device is connected successfully.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina, da muka haɗa wannan majalisi mai ɗumbin albarka ba don komai ba sai don gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda kafin mu ci gaba, ina ƙara ba da haƙuri na lattin da muka yi yau saboda sakamakon ziyarar da muka je muka kai. Wanda idan ban manta ba, har yanzu muna nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wanda mun faɗa dalilin saukan wannan aya, amma ba mu nisa ba, lokaci ya halinsa. Amma kafin mu ci gaba, zan so Alaramma ya ƙara maimaita wannan aya. Alaramma ta da mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
The Bluetooth device is ready to pair.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Allahu Akbar.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي مهلا، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allahu Akbar.
Na'am, wannan shine abin da malamai suka faɗa, wanda duk jiya dai mun ji bayanai da hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da wannan aya. Wanda muka ji cewa Imam Malik ya faɗa cewa wa qala Malik ta'khudhu min jami'il qurun ra'suha wa ma akhadhat min zalika fa huwa jaiz. Mun dai ji magana akan da Allah subhanahu wata'ala ya ce a aske gashi ga wanda ya gama haƙƙin hajjinsa ko magansa ya aski. Muka ji saɓanin da malamai suka yi, wasu malaman suna ganin wannan askin zai kasance ne ga namiji, Wasu suna ganin hadda na mace, wasu suka ce a bai kamata a ce na mace ta cire gashinta duka ba, sai dai ta rage shi. To wani kala ragewa? Sai ne Imam Malik ya ce za ta riƙi, za ta raba gashin rabi biyu, ta yanke gefe ɗaya, shi ma ɗan sama shi wanda bai wuce kamar nan ba, ta yanke shi, shi ma nan sashen ta mishi haka. Wannan shine abin da saɓanin da malamai suka yi. To qauluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To Allah ya ce faman kana minkum marid, wanda yake mara lafiya, aw bihi azan min ra'sihi, ko yake da cuta akan shi, wato ko kokwata ko dai wani abu mai cutarwa akai, to sai ya faru da kanshi. Allah ya ce to fa fidyatun, dole mai zai dole sai yayi aski saboda wannan kokwatan, saboda dattin nan ciwo yake, dole sai ya tsaya sai ya warke. To wannan tsayawan da za ka yi, ai ba ce ka ba, kai ka sa ma kanka, to dole sai ka yi fadaya, ka fansa kanka na abun nan da kai. To ta ya za ka fanshi kanka? Shine ta yin yanka. To ba shi kaɗai ba ne, kada mutum ya ji yanka ya ce kai yanka ya yi yawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa fa fidyatun min siyam, ko kai azumi, au sadaqatin, ko ka ciyar, au nusuk, ko kai me, ko kai yanka.
Na'am.
Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da mai sauƙi ne zuwa ga mai wahala. Wanda yanzu mu za mu ce Allah ya fara ne da mai wahala, sannan sai zo mai sauƙi. Mai na farko azumi. Mu yanzu muna ganin azumi a mai wuya, mu ce kai ta azumi zai zama mai sauƙi, shi ne dai mai wuya. To zuwa wancan lokacin wanda ake maka maganan bai da iko, yana neman dole wani abu zai kaga ba za a kawo mishi maganar cewa ba ko maganar yanka ba. Azumin ne mafi sauƙi gare shi, azumin ko ciyarwa ko yanka. To mu yanzu muna ganin abun aka san shi shine mai sauƙi, muna ganin yanka ya fi na kuma maka sauƙi akan ka azumi, ko ka ciyar akan dai a ce za ka yi azumi. Kuma azumin ma fa Allah subhanahu wa ta'ala ce kai da kai tamattu'i kai uku a garin, bakwai in ka dawo. To mutum na ganin idan ya ce zai azumi 10 wahala ne, amma malamai sun ce shi ne wannan azumi uku mutum zai yi. Wannan al'amari idan kanka yake da cuta ko baka dai da lafiya haka. Wa qala al-Bukhari, Malam Bukhari ya rawaito cewa an rawaito daga Adam, ya ce an rawaito daga Shuba, daga Abdurrahman bin al-Asbahani, ya ce na ji Abdullahi yana faɗa cewa akwai lokacin da na zo na a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ɗaga kaina, wato rana ko kuma in ce wata na kallon fuska na, ma ina kallon ta. Yace ma kuntu ara annal jahda balaga laka haza ma tajidu shat, cewa lokacin da dare na ɗaga kaina ina ta kallon rana ko kuma in ce ina ta kallon wata. To bayan haka sai na tashi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na je zan dafa abu. To da na je ina dafa abinci, ina zuƙunnar da kaina, ina ta jujjuyawa, sai ƙwarƙwata suna zuwa bakin idona kamar kwantsa, ina matse su ina cire su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuwa har cutan da ke jikinka ya kai ma haka? Sai ce eh ya manzon Allah, na bar gashi na butu-butu ban aske shi ba, kuma da na harama da haji sai na manta in aske shi, yanzu ya za a yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za ka yi, ka samu akuya ka yanka a matsayin fansan gashin nan naka. Idan kai wannan sai ka aske gashin nan naka, kana nan ka gama ka huta. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi. To kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi ausum salasata ayyam, ko kai azumi na kwana 3, au at'im sittatu masakin, ko ka ciyar da miskinai shida. To miskinan me zaka ciyar da su? Yace nisfu sa'i, rabin sa'i min ta'am na abinci. Kage muddin nabi zaka ciyar da su. Shi kuma muddin nabi da malamai suka zo don su sauwaƙe mana abin tunda zai iya zama yanzu ya mutum wahala, suka ce to kaman gwangwani huɗu haka, gwangwani ɗaya, biyu, har ƙwara huɗu shine muddin nabi ɗaya. To wannan ake so ka ba kowane miskini ɗaya har ƙwara shida. Idan zai maka nauyi to kai azumi na kwana 3, idan zai maka nauyi to shi ma sai ka yanka. Wannan shine abubuwan da malamai suka faɗa. Malam Ahmad Sai ya ce hadasana Ismail. Ismail ya mana labari, ya faɗa mana cewa Ayuba ya faɗa mishi daga Mujahid, daga Abdurrahman bin Abi Laila, anna Ka'ab bin Ajrata qala ata Ali annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Sayyidina Ali ya taɓa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ana ukidu ta qidril kamar, to ni kuma ina dafa abu. Kaga wata waya ne wannan, mun ji na baya wannan wata waya an ce Sayyidina Ali ne zo. To ina cikin haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan dattin haka shin yana cutar da kai? Sai na ce eh ya manzon Allah, yana cutar da ni, kuma ban san yadda zan yi ba, kai na gama da cuka ruwan ciwo na fitowa, gashi ba da manya aske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai azumi uku, ko ka ciyar da miskinai shida, ko kai yanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya haka sai ya aske gashinsa. Na'am. To amma shi kanshi wannan sabon a wata gwayan ya faɗa cewa bai sani da wanne manzon Allah ya fara ba. Bai sani in manzon Allah ya fara da ciyarwa ba ne ko azumi ko yanka ba, bai dai sani ba. Amma da Alƙur'ani da wani Allah subhanahu wataala ya fara. Allah subhanahu wataala fa fidyatun ya fara. Azumi min siyami aw sadaqatin aw nusuk. To ya ce shi bai san da ne manzon Allah ya fara. Allah subhanahu wataala ya ce faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyam aw sadaqatun aw nusuk. An Ibn Abbas, an ruwaito daga Malam Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa an-nusuk shat wa siyam thalathata ayyam wa ta'am baina sittatu masaki au kama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nusuk ɗin nan abin da za ka yi fansan shi bayan ka laifi, wato bayan kanka ya datti kana so ka aske, ko bayan kana so ka yanke, kuma kana so kila ka yi wani abin da aka hana a wannan lokaci na haji, to ba da man kuma ka yanke shi da rura ne ta sa dole sai ka yi shi. Kila bayan da za ka dole sai ka yanke kumba naka. Kuma an ce idan ka harama da haji ba maganan yanke kumba, aske kai, yin wannan cire harami. Sai wani cuta ta fito maka a jiki wanda dole sai ka cire haraminka. Kuma mun ji cewa duk kwanakin da mutum yake yi na harama da haji baya cire haraminsa. Isa wasu malaman ma suka ce ka kenan babu wanka, tunda ka sa in za ka wanka sai ka cire, kuma an ce kada ka cire. Alwala da shi za ka yi, in za ka yi wankan da shi za ka yi, amma kai da ka bari waya taɓa kanka wancan na gashi fita, ka yi wanka ka yi da shi, ka yi bacci da shi, ka tashi da shi. To sai wanda ruga ya fito wanda dole sai ka cire wannan haramin naka. To a wannan lokaci yana ka kenan sai ka cire koya.
Bluetooth device is ready to pair.
To idan kana so ka cire saboda larura ko wani marar, to dole sai ka ba da wani abu, dole sai ka ba da wani abun fansa.
The Bluetooth device is connected successfully.
To manzon Allah ya ce abun fansan nan ko akuya, ko mutum ya azumi na kwana 3, ko mutum ya ciyar da miskinai kwara 6, in ji manzon Allah. Kuma an wato daga Ibn Abbas ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Yace idza kana aw fa alaihi aksi ajza anka, idan ka wannan ajza anka da abin da kai ya ishe ka. Qala Ibn Abi Hatim, Malam Ibn Abi Hatim ya faɗa cewa wa ruwiya an Mujahid wa Ikrimatu wa Ata wa Dawud wa Hasan wa Hamaid al-A'da wa Ibrahim an-Nakhai. Ya faɗa irin wannan, ya ce qultu, na faɗa wannan wa huwa mazhabul a'imma, wannan shine abin da maluma mafi yawa suka tafi akan shi kwara hudun nan. In ji su kenan cewa idan kai wannan insha Allah ko ka azumi ko ka wancan ka wannan, to azumin nan naka ko kuma in ce aikin nan naka na nusuk na ayyukan hajjinka, to tabbas Allah subhanahu wataala ya anshe su, tunda Allah subhanahu wataala da kanshi ya yi umarni da haka. Allah subhanahu wataala ya ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk.
Shine abin da ake nufi kenan. Walamma amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Ka'ab, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Ka'ab bin Ajrata da wannan al'amari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayan ya faɗa mishi wannan abubuwan, sai ya faɗa mishi afdal, wato ya faɗa mishi wanda ya fi kowanne a cikin su gabaki ɗaya. Sai manzon Allah ya ce ko kai azumi, ko kai yanka, ko ka ciyar. To da manzon Allah faɗa mishi wannan, amma sai manzon Allah faɗa mishi al'afdal, wanda ya fi kowanne a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowanne shine na ƙarshen nan. Me na ƙarshen kuwa? Yanka ya fi kowanne. Idan ba ka da ikon yin yanka, to ka ciyar. Idan ba ka da ikon yin ciyarwa, shine sai ka azumi. Amma dai ba ka duka wannan, to ba wani rangwamen da zai sa ka ɓalla hajjinka ko kai abin da aka hana bayan ka yanka ka ce za ka ci gaba. Dole sai ka aske gashi, ka ce baka da shi kawai ka aske. A in dai ka aske ɗin nan ba tare da ka yanka ba ko kai azumi ko ka ciyarwa, hajjin ka fa ta giɓe, babu ita. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajji. Malamai suka ce Allah ya ce fa iza amintum, idan kuka samu kuna zaman aminci, Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, to za ku iya yin tamattu'i. Kuma mun faɗa cewa ma'anan tamattu'i shine mutum ya haɗa tsakanin hajji da umara a shekara ɗaya, shine tamattu, in ji malamai. Gato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ila haji fa mastaysara min. To idan kai tamattu'i ka haɗa tsakanin hajji da umara duk a shekara ɗaya dai, to me za ka yi? Dole sai ka ba da wani abu, ka ba da wani hadaya, fa mastaysara, abin da ya sawwaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa fa'iza tamakkantum min ada'il manasik faman kana minkum mutamatti'an bil umrati ila al hajj wa huwa yashtamilu man ahrama bihima. Wannan ya fara harama kenan, hakan ta kama dole. Shi ne malamai suka ce to idan ya yi abubuwan nan sai ya yanka, to tabbas Allah subhanahu wataala ya anshi wannan hajjin nashi insha Allah. Malamai suka ce Allah ya ce tamatta'a bil umrati ila al hajj wa mastaysara min al hadi, suka ce ai falyazhab ma qadara alaihi min al hadi, ya tafiyar da wani abu, ya ba da wani abu na abin da ya samu daga hadaya kenan, ba dole sai ya kallafa ma kanshi ko raƙumi ko sana. Wasu su malamai suka ce ko shat ko akuya ka yanka ya isa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da matan shi suka yi tamattu'i, to sai yi tamattu'i, yanzu zai yanka ma kowa akuya ɗaya kenan. Sai manzon Allah ga idan aka ce za a yanka ma kowa akuya ɗaya, kuɗin zai yi yawa. Ce Allah ai ya ce ne fa mastaisara min hali, to sai yanka masa sanuwa ko kwara ɗaya dukansu da niyyar wancan da wancan da wancan da wancan shine hadayansu. Ga hakan na ana cewa fa mastaisara kenan, ba ka kallafa ma kanka sai ka walar da kanka ba. Ya ce Malam Imam Qutabi ya ce zabaha an nisa'ihi albaka, cewa ya yanka wa matan shi ne sanaye ko kuma ce sanuwa ɗaya, saboda wannan tamattu'in da suka yi haɗawa da suka tsakanin haji da umara. Wanda amma Malam Umar Alhassanai ya faɗa ya ce nazalatil aya almutamatti fi kitabillah wa fa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa da wannan aya ta sauka mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ta sauka, a lokacin muka yi ta, ba mu tsaya kautawa ba, tunda kafirai za su iya hana mu. Hakan yasa tana sauka sai muka yi tamattu'i, muka haɗa tsakanin hajji da umara. To dawowar mu kuma da zami, sai Allah ya ba mu daman buɗe ita kanta garin Makka. Kaga yanzu muna cikin garin, za mu iya in mun ga dama mu me, mun ga dama mu haɗa, in mun ga dama mu yi shi a rarrabe. Amma malamai suka ce wannan haɗawan an fi son sa ne ga wanda yake ba ɗan gari ba. Kai kana ɗan Maka, idan ka ce za ka haɗa ta karai ne, amma kai ai ba a ce za ka yi ba da wani faraya ba, kai kana gari ne. Shi sa Allah subhanahu wataala ce ga wanda baya garin, saboda Allah ya san wanda ba sa garin su ne ke yin haɗawa biyu.
Kuma akwai bambanci tsakanin kirani da tamattu'i. Idan aka ce kirani shine za ka fara umaranka ko hajjinka, sai ka ce na yi niyan hajji da umara ma'an tare. A lokacin idan ka gama ka tafi, ka gama ka yi hajji da umara ke. Akwai kuma tamattu'i, shine wanda za ka zo da wuri kai umaranka can yi ko kaman wata ma watan ta shiga sabon watan da za a haji, don sai ka kaga na mai kai a shekara ɗaya ka yi hajji ka yi umara, shi ne tamattu'i. Amma shi kuma abin da ake so ma kirani shine a lokaci ɗaya ka yi hajji da kuma umara, domin ayyukan da suke a umara akwai su a hajji. Idan kai wannan niyyar, Allah zai baka ladan ka na umara na abin da ke cikinsa. Wannan shine abin da malamai suka faɗa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa fi nafsi al-amr lam yakun Umar radiyallahu anhu yanha anha muharriman lamma laha, innama kana yanha anha likasri qadri an-nas lil bait al-haji. Cewa wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa mutum zai iya ya haɗa ya kirani ko ya tamattu'i. Malamai suka ce Sayyidina Umar shi ya ƙi wannan al'amari. A lokacinsa ya hana mutane su yi kirani kuma ya hana su yin tamattu'i saɗa. Me hikimar shi naka? Saboda yana ganin duk mutumin da ya zo to in ya tafi baya dawowa. To mutum ya yi hajjin shi ya magan shi ya sauke farilla ya tafi maran dawowa. Shi sai ya ce a'a, to mutum ya raba an kayi dole sai ka ƙara me, sai ka ƙara dawowa. Yasa shi ya ce a'a, a bar shi mutum ya je ya ƙara dawowa ya ƙara samun falla akan ko ya haɗe zuwa ɗaya lokaci ɗaya. Wannan shine abin da Sayyidina Umar yake gani a nashi fahimta. Kuma idan ka haɗa, idan baka haɗa ba ma duka me, duka saɓani ne kuma yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ce faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Idan mutum bai samu ba, bai sami yin abin da Allah ya umarni ba, to me zai yi? Allah subhanahu wa ta'ala ce fasiyamu salasati ayyam, zai yi azumin kwana 3 ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fil hajji, wato a kwanakin hajjin nan. Allah ya ce wa sab'atin, da kuma kwanaki 7, iza raja'tum, idan kuka koma gidajen. Wasu su malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai fil hajji ko ba ka ba a haji. To wasu suka ce kenan kana kan yin hajjin nan za ka yi azumin nan, ko kana dai garin Makka ake nufi dai a taƙaice. Wasu suka ce a'a, ana nufin idan kana garin Makka kafin ka bar garin sai ka yi azumin nan ukun na farko. Wasu suka ce a'a, idan kana hajjin ne za ka yi ukun farko. To Allah ya ce iza raja'tum, idan kuka komo, wato idan kuka koma masaukinku a Makka. Wasu suka ce a'a, idan kuka koma masaukinku a ƙasashen ba a nan ƙasan ba. Duk wani masauki naka nan bai ga ya koma a gidanka ba, da zai zama hayan shi kake gona, amma na garinka ko da haya kake ai garinka garinka nan, wannan land ɗin naku ne, ba wanda yake ƙwace muku. To amma dai malamai sun saɓani da yawa. Al'awwal, magana na farko da malamai suka yi shine suka ce annahu yasumuha qabla yawm Arfa. Azumin nan fa da ake magana ƙwara ukun nan za ka yi ne kafin ranar tsayawa ma na Arfa, in ji wasu malaman. Fi al'ashar. Qala hulata, wannan magana Malam Ata shine faɗe ta. Amma wasu malaman suka ce ai hini ya harimu, qala Ibn Abbas, lokacin da mutum yake haraman nan sai kaga lokacin da zaka ɗaura harami, idan ka san mata matu'i zaka yi, ka san haɗawa zaka yi tun kafin ka fara aikin hajjinka, to kai azumin da na kwara ukun ka. Lokacin da zaka ɗaura harami, idan ka ɗaura ka tashi da azumin ka, Kana abubuwan ka ko lokacin kafin lokacin Arafa ma ka wanta ka gama azumin nan naka ƙwara uku, idan ka koma garinka kuma sai ƙara ribuwanka. In ji Malam Ibn Abbas shine abin da ya fahimta da wannan aya. Na, amma Malam Dawus shi da ya zo sai ya ce awwal Shawwal, tun a Shawwal za ka yi azumin nan naka ƙwara uku. Ka san cewa kai da Zulhajji za ka je ina? Za ka je haji ko za ka yi umara? To ko me kake so ka yi, tamattu kake so ka yi, ka haɗa tsakanin haji da umara. To Allah ya ce dama azumi 10 za ka yi, uku a can garin, 10 a nan. To kana garinka, to sai ya ce kai kwara 10n ka nan da ko ka koma can ko haɗewanka za ka yi, sai dai a ga baka yi azumi ba, baka wancan ba, baka wannan ba, kuma wani zai ɗauke ka laifi. Wannan shine abin da Malam Dawus ya faɗa da shi da Mujahid. Wanda Malam Sha'abi da ya zo sai ce, wai azumin da ake yi na ranar Arafa shin halas ne ko wajibi ne? Malam Sha'abi ya ce azumin da mutum zai yi na tsayuwan Arafa jaza ne, ya halasta ne, ba wai dole sai ka yi shi ba, in ji Malam Sha'abi. Wannan shine ma shi ma abin da Mujahid ya faɗa da Sa'id bin Jubair da Malam Suddi sun yadda da wannan magana nashi. Wanda an rawaito da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa falau lam yasumha aw ba'daha qabla al-eid fala yajuz an yasumaha fi ayyam at-tashriq. Idan mutum bai azumce ta ba sai ranar da ya gama hajjinsa, za a shiga kwanakin wasa wuƙaƙe. Wasu kwanaki kenan? Kwanakin sallah. Ka ce a lokacin za ka yi? Allah sai ce a'a. A wannan lokacin, lokacin ka ci nama ne, ka ci daɗin ka, to ba wai maganan kulle baki ba azumin da yake kanka. Ko azumin Ramadan malamai suka ce ake bin ka, to a wannan lokacin ba za ka rama shi ba, sai bayan wannan lokacin ya fita sannan sai ka rama. To wannan lokacin shi lokacin washe wuƙaƙe ne, kai ma ka wasa haƙoranka. Malamai suka ce to wannan al'amari ko da baka yi shi ba, to sai ka jira fa kwanakin wasa wuƙaƙe sun wuce, sannan sai ka rama wannan ƙwara ukun da ake bin ka na warware harman da kai wanda bai kamata ka warware ba, ko wani askin da kai wanda bai kamata ka yi askin ba, to ya kamata ka cire ne baka da iko, ya kamata ka yanka baka da iko, to azumin sai ka manta baka yi ba. Malamai suka ce bayan sallah abi ka bashi sai ka yi ta. Wa an Salim an Ubayy bin Ali, cewa malamai suka ce an rawaito daga Salim, ya rawaito daga Ibn Umar daga Ubayy, ya ce wa qad ruwiya min ghairi wajhin innahuma siyam salasat ayyam fil hajj. Abin da ake magana a kwanakin yin hajjin za ka yi kwara uku. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sab'atin idza raja'tum, wasu suka ce kila ai ka kama hotel ko ka samu wani gida, to da ka fito ɗin nan ka gama ibadanka, a lokacin ibadan nan naka sai ka tsaya ka koma ka tsaya ka gama azumin ƙwara uku, to lokacin da za ka koma masaukinka a nan ne za ku yi ƙwara bakwai naka. Amma wasu malaman sun ce to ya haka, a wannan hukuncin yana da alaƙa ne da abin da ya faru a baya. Sai wasu malaman suka ce wannan hukunci hukunci ne da ya faru da, amma yanzu ai wannan ba zai yi ba. Su sukan zo su kwana ma a masallacin Ka'aba. Wani zai iya kwana yana mai yin sujada, kan shi yana kallon Ka'aba, kuma wanda zai kula shi. Amma yanzu masallacin ka tana kwanan koran ka za a yi fita. To kaga su suna hukunci ne da lokacin su, zaka iya ka tsaya Ka'aba duk wani azumin sai ka gama su ko a masallacin Ka'aba ka gama abinka. Idan ka gama ukun nan, to ran da za ka kuma masaukinka a nan ne za ka yi sab'atan ɗin nan, wannan bakwai ɗin da Allah ya ce wa sab'atin iza raja'tu, idan ko kuma masauki. To idan aka haɗa su cif cif, su ne za su ba da tilka asharatun kamila, sun cika 10 cif cif kuma cir cir. Malamai suka ce wannan shine umarnin da Allah subhanahu wataala ya yi da shi. To amma dai magana mafi inganci shine malamai suka ce la yajuz siyamuha ayyamut tashrik, lokacin waso kake kwanakin nan idi bai kamata ya azumce ta ba. Kuma yadda aka wato daga Muslim daga Nubaisha al-Hazli ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ayyamu tashrik Ayyamul akli wa shirbi wa zikrullah. Manzo Allah ya ce kwanakin wasu wuƙaƙe kwanaki ne na a ci, na a sha, na kuma ambaci Allah, ba na a yi azumi ba ko kama baki ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne wannan hadisi da manzon Allah ya faɗa, wasu malamai suka hujja da wannan. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wasu suka ce ai idza raja'tum ila ahlikum, idan kuka koma gurin iyalanku, to iyalanku ko ka zo da sunan ba su ga sun zama iyalanku ba. A ƙasarsa ne idan ka zo ƙasanka ai shi ne sun zama iyalanka. Saboda a nan idan ka zo da matarka haka sadu da ita, a'a duk wani abu kai malamai ma suka ce magana akan mata idan kai shi haddin ka ta balle kenan, magana akan mata. To kaga ina da kace zaka rungume matanka, ina da kace zaka sadu da ita, kaga nan ba wani alaka ma da mata. To kaga a nan sun tashi iyalanka, sun koma baka san su ba, ba su san ka ba. Haka zaka ga matarka a haji kai kamar baka san ta ba, ita ma ta kamar bata san ka ba. Bayan haka, bayan ka gama hajjin ka waki ɗaya, ba idan ka gama dawafi ba, sai idan ka koma hotel, a ko ka koma hotel in za ta kwanta daban, in za kwanta daban. A nan ba wani magana rayuwar miji da mata. Bayan komawanka ka yi wannan. To kaga ana har yanzu ai sun tashi iyalanka. To iyalanka ka kenan sai ka koma garinka. Sau suka ce ai da abin da Allah subhanahu wataala yake nufi kenan idan ka koma gurin iyalanka, idan ka koma garinka kenan. Allah ya ce to tilka asharatun kamila. Malamai suka ce to wannan sun bi sun cika. Malaman balaga da suka ce a ai a wannan ayan wani zai ce a ai takrar, ai an yi itinab, an ƙara ma abin yawa. Me yasa Allah kai bai ce bai ƙara shi nan ba? Allah ya faɗa uku kuma ya faɗa bakwai. To me yasa Allah ya ce tilka asharatun kamila? Ai ko ba faɗa ma mutum ba, mutum ya san goma ne. Ko me yasa Allah bai ce wasu batin ila ga zatun ba, sai ya tsaya ba uku da bakwai. Ai in dai kana da hankali za ka gane uku da bakwai nawa? 10. To kuma bayan Allah ya ce 10, sannan kuma sai ya ce tilka asharatun kamila. Ban ga abin da ya ce kuma sai ƙara maka wani bayani, to wannan su ne sun cika 10 cif. To kaga wani zai ce akwai idina, akwai kawai da ya ƙara ma abin yawa kuma bai daɗi. Wasu suka ce akwai hikiman yin haka, domin ai su kansu Larabawa suna faɗan haka, suna yawan kawo misali da irin wannan, sai na yi kaza kaman kaza. Wannan malaman balaga suka ce to wannan abun ta'akid ne. Kamar mutum ya ce ra'aytu bi aini, idan ka ce ra'aytu bai isa ba, ra'aytu na gani, da me ake gani? Da ido. To ai ko baka ce da ido ba an sani ido ka gani. Kawai ga wasu kan ce ra'aytu bi aini, na gani da ido na. Kaga shi ma dai kusan ido na ne, an ƙara wahalar da mutum. Kuma mutum ya ce sami'tu bi uzini, na ji da kunne. Da me ake ji? Da kunne. Ai ko baka ƙara ba an fahimta. To shi ma Allah ya faɗa uku ya faɗa bakwai. Haka ko bai ce haka ba an san 10, amma sai Allah ya maimaita 10. Malamai sun ce Allah ya haka ne saboda rafkanannu wanda suke cewa a'a Allah bai ce 10 ba, ya ce yi uku. Kaga kenan in na ga dama ne yi uku, in na ga dama in yi bakwai. To Allah ya san da marafkana wanda da gangan za su yi, sai sa Allah ma ya faɗa lafazin ce to tilka asharatun kamila. Kada ma mutum ya ce a'a shi ya Allah ce uku da bakwai, in ya ga dama ya bakwai bakwai, sai Allah ce a'a. Ya ce to kai ma Allah ya ce ai tilka asharatun 10, ai Allah yake magana ai. Kaga Allah ya ma faɗa kan banta ne mutum ya wani tawili can, wani dogon sharhi da bayani. Malamai suka ce wannan shine hikiman da yasa Allah ya sa tilka, ya ce alƙur'ani tilka asharatun kamila, ba wai dan ya ƙara ma Qur'anin yawa ba ne ko wahalarwa ba. Wannan shine hikiman da yasa Allah ya haka, in ji malamai. Na'am, malamai suka ce an rawaito daga Sufyan Sauri ya ce Ibn Abbas ya faɗa ya ce hum ahlil haram, wanda ake magana su ne 'yan garin Makka. Wasu ka ce a'a, 'yan harami ake magana, wanda suke sasannin harami, ba 'yan garin Makka kawai ba. Yanzu wanda suke gab da ƙarshen garin Makka, ka ce musu wannan za ka zatu ta su wa'annan abin da aka ce wanda zai koma gan shi su ma ka yi a musu hukunci da shi. Mu me aka ce mana mu da ba 'yan garin Makka ba? Allah ya ce ne za mu yi uku a nan mun koma mu bakwai. Su kuma ba za su yi uku ba kuma ba za su yi bakwai ba. 'Yan garin kenan. Malamai suka ce a 'yan garin kenan waɗanda ke kusa da Ka'aba. Kai da kake gab da garin ƙarshe, A fitar garin Makka, kai ka tashi kusa da harami, ji malamai. Sai to kai kana can wani guri ne ba Maka za a ce ba, duk da kana Maka. Suka ce to kai hukuncin ka ya bambanta, kai sai kai wannan ukun in kana harami, kuma ka dawo nan garin ku ka ƙara ta bakwai duk da kana Makka ne. Malamai suka ba da wannan hukunci, suka ce abin da ake nufi kenan ga wanda yake zo ne kusa da Ka'aba, harami kenan, in zo su malaman. Wai kuma suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wattaqullah ai fi ma amarakum wa nahakum, cewa ku ji tsoron Allah abin da Allah ya umurce ku kuma ya hana ku. Allah ya ce wa alamu anna Allah shadidul iqab. Allah bayan ya faɗa maka falalan wannan, idan kai laifi kaza kai kaza, idan kai laifi kaza sai ka gyara da kaza, Allah zai yafe maka. Duk ka gama ji Allah ba sai ce ba ku sani Allah subhanahu wa ta'ala mai tsananin iqaba ne. To ga waye? Liman khalafa awamiri, ga duk wanda ya saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi hukuma da azaba mai matuƙar raɗaɗi, an ji malamai. To yanzu za mu shiga bisa ga irabi da malaman nahu suka yi na wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmu hajja wal umrata lillah. Da Allah ya ce wa atimmu hajja, malaman nahu suka ce wa atimmu wawun ɗin nan atifa ce, ana adafinta ne a abin da ya zo bayanta. To me ya zo a bayanta? Wa anfiqu fi sabilillah. Ita ma wa anfiqu din tana da alaka ta na gabanta, tunda ita ma ai wa anfiqu wawun din ta zo, ita ma wa atimmu sai ƙara wa ɗin nan, ita ma ta zo adafin gaba. Suka ce to wawun ɗin nan atifa ce. Atimmu da Allah ya ce to fil amri ne mabni ala hasfin nun wal waw fa'il, wawun nan ne fa'ilinta. Suka ce to alhajj kuma maf'ulin bihi mansub. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhajj ashhurun ma'lumat. Suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmu alhajj wal umra, umra ɗin nan matsufa alaihi ne, shi kuma wannan matsuf, wannan kuma matsufa alaihi. Lillahi lafzul jalala mahzufun billah, cewa Allah ɗin nan lafzul jalala ne amma an mishi kasra saboda wannan lamun din. Wannan shine abin da malaman irabi suka ce. Wal umrata lillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman, to malamai suka ce fama ɗin nan Allah ya ce fa'un ɗin nan rabidatul li jawabi shart, ma kuma ismu mawsul mabni ala sukun fi mahalli raf'i mubtada wa khabruhu ma'zuf taqdiruhu fa alayhi ma istaysara min al-hadi. Yanzu wasu malaman suka ce abin da ake nufi kenan. Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahluqu ru'usakum, wala suka ce wawu matsufa ne inji su. To Allah ya ce hatta yabluga al-hadiya mahilla. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahluqu, ce tahluqu ɗin nan fil mudari ne majzum wal wawu fa'il, ru'usakum maf'ulun bihi mansub wal jumla ma'tufa hatta yabluga al-hadiya mahilla, fi'l mudari mansub wal masdari al-mu'awwal min al-fi'l. Hada ma qalu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ru'usakum hatta yabluga al-hadiya mahilla, zarful makani, wani guri ne wanda ake kira da wannan. To da Allah ya ce mahillahu zarafi ne na guri ba na wakati ba. To suka ce zarful makani muta'alliq bil fi'l yablughu wa qila wa maf'ulun bihi. Faman kana minkum maridan yanzuru al aya aw harf atifa bi jar wal majrur. Wa man kana minkum maridan aw, malamai suka ce au ɗin nan harfu adaf ne, shi ma dai adafi yake yi, yana ƙara irtibat da abin da ya zo a bayan shi. Allah subhanahu wataala ya ce bihi, to bihi ɗin nan malamai suka ce jar wal majrur ne, in ji su kenan muta'alliqan bi ma'zuf khabar muqaddam. Faman kana minkum maridan aw bihi adan, adan mubtada mu'akhkhar ne, in ji su. Suka ce da Allah ya ce azan mai ra'asi fa fidyatun mai ra'asihi jar wal majrur, min ɗin nan yama ra'asi kasra, ba don min ba da mata kasra ba, sai ba ce min ra'asahi ba ko min ra'asuhi ba, sai aka ce min ra'asihi saboda min to jar wal majrur ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa fidyatun, fa'u rabidatun li jawabi shak, fidyatun mubtada min siyamin jar wal majrur.
ومحذوف متعلقان بمحذوف صفة. ففدية من صيام أو سلقة، أو حرف عطف، سلقة أو نسك، اسمان معطوفان على صيام، وفيل الشرط وجوابه خبر. الله سبحانه وتعالى وسرقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع، فإذا فاءوا فاء الاستئنافية. Malamai suka ce Allah ya ce amintum fi'il madi ne, faman fa'u waqi'atun fi jawab, tamatta'a fi'il madi wa huwa fi mahalli bi jazmi bi fi'il shart, wal fa'il huwa bil umrati, bil umrati huwa muta'alliqani bi yatamatta'u. Allah ya ce ila Alhaji jawal majrur, ila shine yawma hajji kasra, ba dan haka ba da ba a mata kasra ba. Wannan shine abin da suka ce. To Allah subhanahu wataala ya ce faman tamatta bil umrati ila Alhaji famastaysara min Alhaji. Suka ce fama ɗin nan fa'un rabidatun ne li jawabi shak, ma ismu mawsul ne wa mubtada wa khabaruhu mahzuf, ai fa alaihi ma an goge khabarin sa ne, an kawo mubtada aka share khabar. Kuma ya kamata idan an ga mubtada aka khabarin sa to ba gani ba, to malamai suka ce an shafe shi. To ya kamata a samu takadiri. To me takadirin abin da aka share shine fa alaihi ma, ko sai aka ce ma, sai ba a sa fa alaihi ba, sai Allah ya shafe ta. Allah subhanahu wataala ce mastaisara min alhadi, istaisaran nan suka ce fil Madina wal jumlatu sila mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Min al-hadi muta'alliqani bi mahzuf al-hal inji su. To wal jumla fi mahalli jazmi jawab shak. Faman Allah ya ce fa'un ɗin nan fa'ul istinafiya, lam yajid, ya ce yajid fil mudari mahzuf huwa fil shart. Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu, fa'un ɗin nan rabida ne. Siyam malamai suka ce to ai shi mazufu ne taqdiru fa siyamu alayhi, an goge wani abu a wannan jumla. Allah ya ce salasatu ayyam, salasati mudafun ilayhi ne, shi kuma siyam mudafun ne, shi kuma wannan mudafun ilayhi ne, shi aka jingina shi zuwa ga shi siyamu ɗin nan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyamin, suka ce to shi ma dai mudafun ilayhi ne. Fil hajji muta'alliqani bi mazufil hali salasa. Allah ya ce wa sab'atun ataf ala salasati. Allah subhanahu wataala ya ce iza ɗin nan zarfin leli ma yastaqbilu min az-zaman. Allah subhanahu wataala ya ce iza raja'tum, suka ce fi'il madi ne, fi'il ne wanda ya faru. Iza raja'tum, idan kuka dawo, ba idan za ku dawo ba ko ku dawo ba. Kaga idan kun dawo har kuka kun dawo kenan, sai Allah ya zo da shi a matsayin madi duk da ba ku ga kun dawo ba. To Allah sai bai da shi a matsayin kawai kun ma dawo din kun gama kuma. In ji malamai. To Allah subhanahu wata'ala ya ce asharatun kamila, asharatun khabari ne na mubtada, kamila suka ce sifa ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika, suka ce ismu ishara ne wa huwa mubtada liman jar wal majrur muta'alliqan bi ma'zuf khabar. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika tilka asharatun kamila, zalika liman lam yakun ahluhu, suka ce shine ismun mubtadanta na farko. Allah subhanahu wataala ya ce hadiril masjidil haram, hadiri ɗin nan khabaru ha wa huwa mansubun bil ya li'annahu jam'ul muzakkar as-salim. Allah subhanahu wataala ya ce al masjid huwa mudafun ilayhi, al haram sifa wal jumla ismiya. Allah subhanahu wataala ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjidil haram. Zalika liman malamai suka ce musta'anifa ne. Allah ya ce wattaqullaha, wattaqu amri ne, umarni Allah subhanahu wataala yake bayarwa. Allah subhanahu wataala ya ce wa alamu, malamai suka ce mislu wattaqu wa huwa ma'tufa alaiha, inna Allah, inna lafzul jalala, inna Allah, Allah lafzul jalala an wa qalu huwa ismuha wa qad shuddida wa khabaruha al-iqab wa mudafun ilayhi wa an wa ma ba'daha suddat sidda maf'ulai ilmu. Wannan shine maganar da malaman nahu suka yi a game da irabi na wannan aya. Saboda ƙarancin lokaci aya nan zakata, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuma muka kuskure Allah ka yafe mana, alfama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya saka ma iyayenmu da alkhairi, ya saka ma malumanmu da alkhairi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ya ji kan kakana a Sheikh Ali Mai Yasin Zaria, ya ƙara Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya, da kuma ƙara mai martaba Sarkin Zazzau tsawon kwana da lafiya mai amfani, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu Allah haɗa kawunan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Good morning, class. Our topic of today is variation. The question says, if m varies directly as n and inversely as the square of p. If m equals to 3, when n equals to 2 and p equals to 1, find m in terms of p and n. Solution. M varies directly as n, inversely as the square of p. Then we should change this symbol to two symbols. M, that two symbols is equals to and k equals to k times n all over p square. M equals to k times n equals to kn all over p square. We said if m equals to 3, 3 equals to P. What is our 2 when n equals to 2? 2 all over. What is our 1? P. There is 1. 1 square. We said 3 equals to k times 2 equals to 2k. 2k all over 1 times 1, 1, 1. From here, then we should do by cross multiplication. By cross 3 equals to 2k all over 1 all over 1. Cross multiply. This one with this, with this one, with this, with this one, with this one. 2k times 1 equals to 3 times 1. 2k times 1 equals 2k times 2k. 2k. Then 3 times 1, 3. 3. From here, then you should do divide both sides. Divide both sides.
2 cancel 2. Then we said find m in terms of p and n. Find m. Then m equals to k times n all over p square. Then we said m equals to, what is our k? 3 over 2. 3 times n all over 2 times p square. Then we said m equals to 3 times n equals to 3n. 3n all over 2 times p square equals to 2p square. P square.
That's good.